Da yawan mutane sukan canja ra'ayi kuma su tafi a makance akan wannan ra'ayin da suka canja saboda buƙatar rayuwa. Lallai buƙata wani tirke ne da yake jagorantar zuciya gurin yanke hukunci. Shi ya saka lokacin da mutum yake da soyayya akan wani abu, ko lokacin da mutum yake da biyayya ko wani abu akan wani abu, ya gane, a gane ku waɗanda ba kwa cikin abun, ku gane da me yasa yake yin wannan abin da yake yi. Idan ya zama mutum buƙatarsa ta biyo ta gurin wani abu, to a tausaya masa a yadda zai yi ɗabi'unsa. Lallai buƙata da mukan ji yawan 'yan siyasa suna faɗa, suna cewa kasuwar buƙata ce, wato suna wa kansu wani irin kariya suke ba kansu domin a tausaya musu a irin ɗabi'un da suka yi, a rage zaginsu. Lallai buƙata tana saka mutum ya yi abubuwan da suka saɓa wa koyarwar da yake a kanta. Da yawan lokaci ko da a ɓangaren addini za ga masu saɓani na hannun riga sun haɗu idan buƙatar su ta haɗu. Hakanan za ka ga sun rabu wayanda suke a aƙida ɗaya sun rabu idan buƙatar su ta rabu. Buƙata tana da tasiri gurin yankewa mutum hukunci a cikin rayuwa. Shi ya saka akwai soyayya da ake gina ta akan buƙata. Mukan ba da labari, akwai wanda yake zuwa gurin wata, sai ta ga buƙatuwarta ga shi ko ga wani abu da yake tare da shi, sai ya sa ta so shi ko ta gina rayuwarta kamar ta soyayya a kai. A haƙiƙanin gaskiya ba shi take so ba, ba wani abu take, wata matsala ta ji ko wata buƙatar ta ce a gurin abu. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mu so shi sai ya saka duk buƙatunmu suna hannunsa. Shi ya saka duk sanda zai magana sai ya nuna ya fi cancanta da mu bi shi da mu so shi fiye da komai, saboda shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. To haka nan rayuwa take. ‘Yan uwa, mu dawo hayyacinmu, mu daina zargin waɗanda suke son wani abu saboda buƙatar su ta biya ta kai. Lallai tana makantar da zuciya, tana gotar da tunani, tana rufe komai lokacin da buƙata ta yanka. Sai dai kash, ita ma kamar shauran tana da alfanu, tana da rashin alfanu. Daga cikin alfanunta, duk wanda ya so ka domin wata buƙata ko duk wacce ka so domin wata buƙata, soyayyar tana nan in dai da wannan buƙatar. Wannan buƙatar za ta zama ita ce tirken da aka kafe soyayyar a kai. In dai da wannan buƙatar, to soyayyar tana nan. Idan za ku shekara 100 bakka da damuwa. Sannan bakka da damuwa gurin yin abubuwan burge ta, gurin yin abubuwan da za su yi na kyautatawa. Sannan bakka da shayi gurin yin abin da zai saɓa mata. Da yawan mutane sukan bi mutum don buƙatar su bayan ya saɓa musu a komai, amma suna iya haƙuri da shi domin buƙatarsa da take hannunsa. Hakanan ita ma soyayya take a gurin mata. Duk lokacin da ya zama kana mace tana son ka saboda tana da buƙatuwa zuwa gare ka, tana iya rufe ido akan komai. Sannan ke ma haka, duk wanda yake son mace domin wata buƙatar ta, yana iya ɗaukan ƙasƙanci. Za ga babban mutum yana iya haƙura ƙaramar yarinya ko wacce ba 'yar ajinsa ba ta dinga dirilin ɗinsa, tana canja masa tunani, tana masa maganganu na zubar da kima, duk domin menene? Domin yana da buƙata a gunta. Za a gani ko da mutum ne ya ajiye 'yan wanke-wanke a gida, da zai buƙaci zuwa gare ta, za ga baya gane 'yan wanke-wanke ce, za ga baya gane 'yan ƙauye ce, baya gane ƙazama ce. Sai sanda buƙatarsa ta biya ne yake gano me ya zama bai da buƙatuwa gare ta, sannan yake iya gane ta cancanci ko bata cancanta ba. Menene daga cikin illolin buƙata? So gina soyayya akan buƙata. Daga cikin manyan illolin gina soyayya akan buƙata shine idan buƙatar ta tafi kana ruwa, abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi kana rasa shi ko ana daina buƙatuwa a gare shi, to ka zama zero. Misali, akwai mata da shekarunsu sukan ja, sai su buƙaci yin aure domin su sami 'ya'ya ko da guda biyu ne da za su zo su ci gaba da gwagwarmaya. A lokacin ba miji suke so ba, ba aure suke so ba, buƙatuwa ce da su a alaƙa auratayya. Sun yi aure, to lokacin da suka sami 'ya'ya, daman tafi ƙarfinka, ba za ka kai ta kotu ka karɓi 'ya'ya ba, in ma ka karɓa ba su zauna da kai ba. To banza ta fi ka, wataran za a iya canja musu suna. In an so yi maka mugunta sai a sa musu sunansa, misali a ce Khalid Muhammad, to za ka ce ba sunanka Muhammad ba ne, duk wulaƙanci za a gan shi. Haka ke ma lokacin da ya aure ki domin buƙatuwa a gare ki, wata buƙata da yake a gunta, daga buƙatar ta biya za ki gane kin zama famfam fayau. Wannan matar shi da ya ɓata a kanki, wannan duk gata da ya nuna miki, wannan duk abu da ya miki, a'a, mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. Idan buƙata ta biya, ke kuma kin zama banza. Shi yasa ake cewa idan ungulu ta biya buƙata, balbela ta je da farinta. To gina buƙata, gina soyayya akan buƙata yana ɗaya daga cikin mafi haɗarin gina soyayya.
Shi ya saka da yawan auratayya da zaman soyayya yake rushewa, saboda ba a la'akari da akan me aka gina shi. Idan kika gano ya gina soyayyar ku akan wata buƙata ne, to ki nemo wasu abubuwan da za ki kara a tafiyar, su za su zama miki kariya, su ne za su zama miki kuma madadi lokacin da buƙatuwar ta ƙare. Wata akan gina soyayya a kanta saboda ana buƙatar a yi amfani da ita, amma idan ta fahimci haka, sai kuma ta fitar da wasu ƙofofin da za ta shiga rayuwar wannan mai son ta saboda buƙata. Idan ta shiga rayuwarsa, lokacin da buƙatar ta ƙare, sai ga in zai cire ta kamar zai cire wani ɓangare na rayuwarsa, sai ka ga an ci gaba da santa ko kuma an ci gaba da zama da ita. Hakanan wanda kuma kika so ke ma don wata buƙata, ki lura, kai ma ka lura, duk buƙatar da take ta soka a kai, ka gane zuwa yaushe buƙatar za ta ƙare. Kafin ta ƙare, sai ka yi renewing subscription ɗinka ta hanyar samar da wani abun da zai zama hujjar da za a soka a kai. Amma in ka saki baki ana son ka don buƙata kaza, to wallahi buƙatar kowace irin buƙata ce, ana zuwa tashar da ba a buƙatuwa domin ta. Da yawan maza suna fanishin gidansu, suna jagorancin gidansu, suna zama sun isa a gidansu saboda kuɗin cefane. Lokacin da yara suka kai za su iya ba uwarsu kuɗin cefane, za ka zama famfam fayau. Mu gane tafiya akan buƙata tana da haɗari, a nemo wani abin a haɗa.